Abban Hanif, kamata maganin nan da ka sha ka samu ka kwanta ko ka samu ka yi bacci.
Asma'u kenan. Ai ko na kwanta baccin ba zai zo ba. Ba zai zo ba.
Ta ya bacci zai zo ka ɗauki damuwa ka saka a ranka? Bayan ka san halin da lafiyarka take ciki likita ya gaya maka.
Mu fa muka kafa wannan gwamnati. Mu ne muka kafa gwamnati. Amma wannan shine sakamakon da wannan mace amana zai saka mana da shi. Wallahi tallahi ba wanda ya isa rufe mana baki yana faɗa gaskiya gwamnati. Babu shi.
To na ji, amma don Allah don Annabi ka taimaka ka cire wannan damuwar daga ranka. Ka ga fa daga jiya zuwa yau hawan jininka ya ƙaru. Ga matsalar ciwon sigan da yake damunka. Don Allah ka taimaka ka cire wannan damuwar a ranka. Kada ta kai ka tabaro. Mu kuma ka saka mu cikin wani hali. To bara na je na gyara maka shimfiɗa ko ka samu ka kwanta ka huta kai bacci.
Salamu alaikum. Abba, ga wasu mutane nan sun shigo mana gida.
Nan gida?
Eh.
Yanzu haka?
Eh.
Ina ga sun ji abin da ya faru da kai.
To shikenan. Je ki gyara mun shimfiɗa kafin na sallame su.
Ok, to ba damuwa. Hanif, mu shiga ciki. Abban ka yayi baki.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu ku zuwa. Ku shigo ciki mana.
A ba zama ya kama ba. Sunana Umar Sanda. Daga hukumar 'yan sanda ta fararen kaya mun zo mu tafi da kai ne. Za ka amsa wani wasu tambayoyi a ofis.
Kuna da arrest warrant da ta nuna haka?
No, reserve your question. Za ka ji ƙarin bayani idan mun je can.
Kaga, kar ka sake ka furta abin da kake son ka faɗa. Ba na son sa ido. In kuna cin abincin ku hana ku nake? To ba na son sa ido. It's a free world. Kowa ya ci abin da yake so. Muna nan Hajiya.
Bello. Ya za a yi ka bani lalatacciyar kwamfuta?
Ban gane ba ta yi ba. Me ya same ta?
Ka duba ka gani mana. Ai ba haka muka yi da kai ba.
Babu caji ne?
Haka kawai take ɗaukewa.
Har yanzu ki faɗa min matsalar da take damunta ba ai.
Shi ne na ce maka haka kawai take ɗaukewa.
Oh, Rufaida, matsalar fawa ce. Bari in duba miki ita.
Ka duba min ko ka canza min. Ni fa ba zan tafi da wannan kwamfuta ba, sai dai ka canza min wata. Hello? Fa'iza, kina school ɗin ne?
Eh, na fito tuntuni.
Ok, to ni ma gani nan zuwa.
Ok, to sai kin ƙaraso.
Ya muke ciki da kai?
Shikenan Rufaida. Ai wannan girman ki ne. Za a sauya miki wata.
Me nake gani haka? Ba 'yar bagalaje na ce a yi ba?
Shi ne makara maka, shi yasa ba a samu aka yi ba.
To amma wannan abin da aka yi ai ya fi 'yar bagalaje wahala yi. To ma me yasa ba a gaya min in faɗi wani abin da za a yi ba?
Na je ɗakin naki kina bacci. Kuma na ga bai kamata in tashe ki ba.
To 'yar bagalajen dai ita za a yi. Ina Rayya take? Ta zo ta je ta kwaɓa min 'yar bagalaje yanzun nan.
Rayya na makaranta.
Ina ɗaya matar da take yi muku aiki?
Ɗanta ba shi da lafiya, an kai shi asibiti, ta je ta duba shi.
Ayya. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Salamatu.
Na'am Hajiya.
Zo mu je kicin yanzun nan in koya miki yadda ake yin 'yar bagalaje.
To Hajiya, menene kuma bagalaji?
Kin ga abin kunya ko? Wai bata ma san menene bagalaje ba, ballantana yanda ake yi. To hakan yana nufin cewa kwata-kwata ma bata iya girki ba. Baki koya mata ba ko?
Hajiya, wannan ba wani abu ne kawai dan dai ba a nan ƙasan take zaune ba ne, yawanci rayuwarta a London take, shi yasa.
Da yake dai kin sangarta ta.
Gaskiya ana ruwan 'yan mata a makarantar nan.
Yasmin kenan. Ai sabuwar shigowa ce. Ka ganta? Ka san waye babanta?
A'a.
Ai yar gidan Air Vice Marshal Adnan Farid.
Wow, that man?
Yes.
Allah malam.
Ina faɗa ma. Kaga duk wannan yangan da take yi?
Eh.
Ba ta wani lokaci. Nan da 'yan wasu kwanaki ana fara second semester examination za a ganta gaba ɗaya ta yi collapse.
Wow, bagaro fa kenan.
Bagaruwan maka take.
Amma babe ɗin ta haɗu.
Ina faɗa ma.
Kina ji na? Kada ki bata kanki lokaci akan maganar nan, babu abin da zan iya miki.
Dan Allah dan Annabi malam ka taimaka min. Wallahi bani da lafiya ne, shi yasa ban samu na zo ba.
Ha? Kina ta magana guda ɗaya. Ki haƙura, next year sai ki zana ta a matsayin carry over. Eh? Amma a yanzu babu abin da zan iya miki akan maganar nan. Kin ji abin da na ce?
Dan Allah sa ka yi min afuwa, dan Allah dan Annabi, ba dan ni ba.
In miki afuwa kamar yaya? Na yi attendance ba kenan. Na yi test ba kenan. So haka kin ga ko da a ce kin zauna CA ɗin nan ba za ki taɓa cin exam ba. Kwata-kwata ba za ki ci ba. So gwara ki haƙura, next time ki zana shi a matsayin carry over. Kawai.
Dan Allah sa ka yi min afuwa, dan Allah dan Annabi.
Well, kin yi sa'a ban gama shigar da CA record ɗin ba. Zan taimake ki. Zan miki taimako guda ɗaya ba don halinki ba.
Na gode. Thank you, sir.
Don't mention. Na manta takardar a gida. Amma abin da za mu yi, ina gani zan iya miki abu guda ɗaya. Na wuri ki zo nan. Abin da za mu yi shine ina ganin za ki zo gida ki same ni. Zan yi miki take makeup test ɗin. Eh? Ya za ki shigo min cikin ofis ko sallama babu?
Na yi sallama mana, sai dai in kai ne baka ji ba.
Ban ji ki ba, na shiga toilet.
Na ce ba, ni ma zan iya zuwa a yi min makeup test ɗin?
Ashi.
Okay.
Okay, call me.
Insha Allah. Thank you, sir.
Okay, ba komai.
Wannan ɗin kuma wace ce ita?
Wallahi da gidan sister na ce tana da matsala. Shine ta zo.
Oh, I see. Ai na ga kuna kama da ita.
Ko?
Order! Ci gaba, muna sauraron ka.
Kamar yadda na ce, bincike da bin ƙwaƙwafi da likitocinmu suka gudanar ba su samar mana wani dalili da ya tabbatar da cewa Malam Adamu an zuba masa guba a cikin shayi ba. Ci gaba da bincike, likitocinmu sun tabbatar mana da cewa Malam Adamu rashin lafiyarsa daga Allah ne.
Order! Ci gaba, muna sauraron ka.
Hakanan bincike ya nuna mana cewa a bincike da aka gudanar babu wani hoton bidiyo ko kuma wani hoton kati ko wani sautin murya da zai tabbatar da waɗanda ake zargi sun aikata wannan laifi. Wannan shine kundi na tattara bayanai da manyan laifuka na hukumar 'yan sanda da ta tattara.
Lauyan gwamnati.
Kana da wani neman ƙarin bayani ko tambaya akan abin da ya ce?
Ya mai girma mai shari'a, ba ni da wata tambaya.
Amma ina roƙon kotu da ta bani kofin wannan bincike ta hukumar 'yan sanda domin sake nazari sosai a kansa kafin zama na gaba.
Kotu ta ba da umarni a baka. Lauyan waɗanda ake tuhuma, kana da tambaya ko neman ƙarin bayani akan waɗannan rahotanni?
Kamar yadda hukumar 'yan sanda ta gabatar da waɗannan bayanai, ina ga babu wata hujja ta ci gaba da tsare waɗannan mutanen da ake zargin su.
Order! Kotu tana sauran ka.
Don haka ina neman alfarma a wannan kotu mai albarka da ta ba da waɗannan mutane beli da ake zargi har sai ranar da za a ci gaba da wannan shari'a.
Order! Lauyan gwamnati, shin kana da suka game da buƙatar lauyan waɗanda ake tuhuma?
Ya mai girma mai shari'a, wane tabbaci wannan kotu take da shi na cewa waɗannan masu laifi ba za su kama wannan shari'a na ƙasu ba, ko kuma su tsere a lokacin da aka bayar da belinsu?
Bisa dokokin da kundin shari'a ya tanadar, za a iya ba da belinsu, amma bisa sharɗi da kotu za ta gindaya. Kuma idan sun cika waɗannan sharɗa da kotu ta gindaya, ko a yanzu ne za a iya ba da belinsu.
Ke ni fa ban ganki ba har yanzu.
Gani a kusa da cafeteria, kina ina ke?
Ni ga nan ta gurin parking space.
Ni fa ban ganki ba, in ki hango ni kawai ki ƙaraso.
Kapta, okay. Na hango ki. Mhm, ga nan.
Okay. Sani 'yan mata.
Na sha wahala bin yarinyar nan gaya miki wallahi.
Allah ko?
Ga wannan shegin laptop ɗin naki mai nauyin tsiya da kika haɗa ni da shi. Kayan ki.
A'a, ba dan aji.
Nauyin tsiya wallahi. Yawwa. Na gano inda take. Ita ma Mascom take. Sai dai sabuwar zuwa ce.
Okay.
Na ma baro ta yanzu ta shiga lecture.
Good. Kin san wani abu? Wai ni wannan Malam Alin zai rena wa hankali. Wai ce min yayi na tambaye masa wai wace ce wani yare, wai ke ce mun wai yar yaya shi ce.
Wannan yarinyar?
Eh, kuma na tabbata ƙarya yake yi. Kin san me? Zuwa fa ni na tarar da shi yana tsara ta.
Ɗan iska.
Ko ganewa yayi ko gani yayi kamar na gano shine yake so irin yayi acting very smart. Kin gane ai, kuma ni bai san na riga na harbo jirgin nasa ba. Malam Ali kenan. Ki san wani abu? Yanzu mu je ki raka ni hostel aji jak in aji laptop ɗina. In yaso sai ki je ki nuna min inda take. Kin gane ai.
It's okay.
Kaza ai.
Kullum magana ɗaya akan Malam Ali, mata mata, ni ban san yadda zan yi da raina akan wannan ban Allah da mata ba wallahi. Kullum ciwon kaina kenan.
Wa. To, ko ke fa? Yanzu baki ji daɗi ba? Hmm? Na koya miki yadda ake yin ɗan bagalaji. Yanzu kuma ke da kanki kin ga yadda ake dafa rogo. Yawwa. To maza. To, yaya da shan ruwa? Me kika ci?
Hajiya, ni gaskiya fa amai nake ji.
Amai? Za ki daina ci. Maza ki ci rogo da gyaɗa. Za ki daina jin amai. Ci mana! Yaya? Da daɗi?
Aunt Salma, lunch ɗinmu ya zama ready ne?
To fa. Hajo?
Na'am.
Wannan kuma wani irin abinci ne haka?
Gidan gidi shine rogo da gyaɗa.
Girin gida, girin gidi.
Girin gidi shi aka ce.
To amma shi ko irin ɗan ketchup ɗin nan babu?
Kai shaƙi ka kiyaye ni.
Gaskiya ni da ba zan ci wannan abincin ba. Gaskiya.
Yanzu ko in duniya da gaskiya ya kamata a ce kun manta rogo da gyaɗa? Wannan fa cimar kakanku ce, marigayi hakimi. Har bayan rasuwarsa yana da ƙaton shingen rogo a bayan gari, ya fi girman gidan nan. Don haka ya zama muku dole ku ci. To wai yanzu kai mana ƙerere kamar takobi a tsaye, me manufar haka? Kowa ya nemi guri ya zauna. Dawo da shi, kowa nashi zai ci. An shi nan. Maza a ci, maza a ci. Maza, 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 maza.
This is wonderful. Giringidi shi ne a gidan namu yau?
Ai, ina ganin daga yanzu abincin gargajiya za a ringa dafa a gidan nan.
Hajiya, kin san wannan yana ɗaya daga cikin abincin da nake mugun so a rayuwata?
Daddy, really?
Sure! Giringidi shi? Kuma na yi shekaru ban sa shi a idona ba.
Allah sarki. Kowa ya bar gida gida ya bashi.
Ina nawa ne? To shi kenan. Wow, this is good. Fulani na, ha, ya ban ganki a waje ba ana ta cin rogo da gyaɗa. Oh, ki ce min kina naki giringidishin ne ana.
Ni dai dan Allah ka ƙyale ni da wannan magana.
Me ya faru?
To ta ya za a ce wannan abincin shi zan rinƙa ci a cikin gidan?
Kin ga ko wannan yana daga cikin favorite foods ina. Ai wato abin marmari ne gashi da garɗi a baki in kina ci.
Ni dai dan Allah ka bar wannan magana. Ni dai ko ba so kake dinga zama da yunwa ko da yaushe ba, kuma kaga ulcer na na tashi, dole kai za ka yi wahalar zuwa asibiti.
Haka ne.
Yauwa, ni dama akwai wata 'yar alfarma da nake son ɗan neman aurenka.
Ta me fa?
Dama na ce inda yanda za ka yi dan Allah ka samu ka sa Hajji Anta ta koma Saudiya.
Mahaifiyarki ce fa. To, ta yaya kike so in tunkari surukata da wannan magana?
Kenan to.
Iyaye lallaɓa su ake yi a rabu lafiya. Duk wani decision da iyaye suka yanke daidai ne.
Kai, gaskiya ba kowanne ba.
Kawo nan.
Kuma fa wallahi yunwa nake ji.
To ci mana.
Wallahi kunun aya ya kare.
Ok, to zoɓo fa.
Wallahi shi ma ya kare.
Ok, to ba matsala, no problem, shikenan.
Ok, to mun gode.
Sannu.
Yawa sannu.
Ina mai abincin nan ne? Okay. Yawa sannu.
Me za a kawo miki?
Kawo min fried rice da nama.
Ok.
Yawa. ‘Yan mata, kamar ke na gani a ofis ɗin Malam Ali ɗazu ko?
Eh, ni ce, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ina dai fatan bai baki wata matsala ba ko?
Eh to, ya yi attendance ne, sannan kuma ranar ya yi test. Ban samu na zo ba saboda bani da lafiya.
To shine sai na je wajen shi ko da zai min test ɗina ne ni kaɗai.
Ke, to ya kuka ƙare da shi?
Ya ce zai taimaka min, amma kuma gaskiya ina jin tsoron abu ɗaya.
Me kike jin tsoro?
Ya ce sai dai na je na same shi a gida.
Kin gane ko? Tunda ya ce zai taimaka miki, zai taimaka miki ɗin. To ina ganin dan kin je gidansa ba wata matsala ba ce. Ko mu ɗin nan ma da kike gani muna ɗan wata a makarantar nan, muna ɗan abubuwan da muka ga dama. Saboda irin haka ne, so ba wani abun ba ne dan kin je gidan. Ina dai fatan kin gane ko?
To shikenan, na gode.
Yawa, kada ki damu. Ina mai abincin nan ne, ta ɓata lokaci fa.
Ya canji.
Yawa, sannu. Na ce ba? Nawa ne kuɗi na?
750 ne.
Ok. Idan kuma kika haɗa da nata fa?
1300.
Da kin bar shi, wallahi zan biya.
Aha, ba ke kuwa, kada ki damu mana. Ai ba komai.
To na gode.
Ah, no, never mind. To gashi, ki riƙe canjin ko?
Ah, na gode.
Ah, no, don't mind, don't mention. Me zai hana ki kira shi a waya yanzu? In ya so sai ki jira nan da za ku haɗu da shi. Saboda kin san malaman yanzu fa sai da rarrashi.
Ok, to shikenan.
Ok fa.
Wata kan Malam Shehu, motar nan ta fita.
Ko?
A gaskiya mota ta yi kyau.
Ai giredi ce ai.
Ga zahiri na ina gani, Alhaji.
Giredi ce ai.
A a a a a.
Duba sosai ka gani, ai ta yi kyau.
Gashi na ina gani na zagaye ta kam.
Clean ce.
To sai dai kai matsalar ka, Malam Shehu, zuga kuɗi.
Ko?
Wallahi kuwa.
Duk ai ka san abu mai tsada, mai kyau dole yi tsada.
To kuma da wannan dan wannan. Ina zuwa da Allah, minti ɗaya.
Ok.
Hello? Wa ke magana?
Malam, ni ce Yasmin, wacce ta zo ofis ɗinka ɗazu.
Oh, to ya aka yi ne, ya ake ciki?
Malam, yaushe zan zo na same ka a staff quarters ɗin?
Eh, yanzu yau muna weekend. To mu bari ranar Alhamis haka sai a shigo a same ni a nan staff quarters namu na malamai ko? Karfe 8. Kar a wuce wannan lokacin.
Shikenan malam, insha Allahu zan zo.
To shikenan, sai an zo. To shikenan. Malam Shehu, Malam Shehu.
Malali.
Sorry da Allah.
Ba wani abu.
Ƙarshen magana.
Na'am.
Gaskiya nawa zan ɗauka na baka akan maganar motar nan? Ka san ba zan iya fara rayuwa babu mota ba, wallahi.
Haka ne.
Nawa zan baka? Magana ɗaya.
To. 1,800,000.
1.8 million.
Ya.
Alright. Nan ba minti ɗaya. Ina zuwa.
Ok.
Oh. Ya kuka yi da shi?
Ya ce na je na same shi a gida ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe.
Ni dai shawarar zan baki ita ce, ya kamata ki je ki same shi saboda kin ga malaman nan sai da follow up.
Zan je insha Allah, babu matsala.
To shikenan.
Allah ka Allah. Ah, mota ba laifi. Ai sai ka kula da ita.
Ali? Ku yi haƙuri, hold up. Ah, ba ku lafiya lau, lafiya lau, malam.
Barka dai.
Lafiya lau.
Sannu, ina gajiya? Ya lamura?
Lafiya lau, hold up ne wallahi akan hanya.
Ok.
Ku yi haƙuri da Allah.
A ba komai.
Ah, mota ce wannan?
Mota ce aka kawo.
Wow, Ali ka yi zacen mota.
Eh, a ta yi kyau ai. Ai da na ji an ce shine sai na tsaya na yi ƙoƙari.
Haka.
Na zaɓo masa mai kyau ai.
A'a.
Eh, ai zaɓaɓɓiya ce ai.
Gaskiya ne.
Ta fita sosai, za ka ji daɗinta.
Gaskiya ne.
Ali?
Na'am uncle.
Kai dai wannan motar ta yi ma?
Ya uncle, ta yi, ta yi, ta yi.
Gaskiya motar tana da kyau.
Thank you, uncle.
Mutumina?
Na'am.
Sai dai ba ni da cash yanzu.
To.
Za mu shiga ofis in rubuta maka cek. Kukan yi haka?
Ba matsala. Mukan yi ai. Yaransa ba cek, cash, kowanne muna karɓa ai.
To alhamdulillah.
Ba wani abu.
Bismillah mu.
Okay, uncle.
Bismillah.
Honorable sir.
Barista Lawandi.
Honorable sir.
A'a. Ina gajiya?
Ba gajiya, honorable sir.
To ya muke?
Alhamdulillah sir.
Masha Allah, kai sannunku da ƙoƙari fa. Gaskiya aikin ku yana kyau.
Ai tare muke da mutumin ba.
Au, kana nufin barista Shehu lauyan gwamnati?
Kwarai kuwa.
A to ai da ya zo mun gaisa ai, ko kunya ta yake ji?
To bari na kira shi. Barista.
A'a. Lauya, lauya. Barista.
Honorable, honorable.
Lauya, lauya, lauya.
Honorable.
Ina gajiya?
Allah ya yi, alhamdulillah, honorable.
Kai ya ƙoƙari.
Sai godiya, honorable.
Yanzu nan nake gaya wa barista Lawandi cewa aikin ku yana kyau sosai.
Ai aikinmu yana kyau ne da sahalewarku.
To masha Allah. Ai wato wannan al'amari ba dai a cewa komai. Ba a cewa komai. A'a.
Honorable.
To ga wannan.
To.
Wannan cikon kuɗin ku ne. Tunda kun ce ba kwa so a sa muku ta banki.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
Wato wannan dai yana tsarin aiki.
Kwarai ma kuwa.
To yayi kyau.
Ai insha Allah wurin kai ɗin.
Eh.
A zaman kotun gaba da za a yi.
Na'am.
Insha Allah za mu yi duk yanda za mu yi. Duk yanda za mu yi har kitsin ya lalace.
Tasin Talatu kenan.
Kwarai kuwa.
Ai ranka ya daɗe.
Eh.
Tun da ka sani a wannan harkar ba ka da matsala.
Ai ba na jinka barista.
Honorable, honorable.
To abin da za a yi.
Yawa.
Magana ta alƙali. Ku bar min ita a hannuna. Kar ku ji komai, ku bar ta a hannuna kawai.
To honorable.
Na gode.
To za mu wuce. To madalla.
Yawa, to honorable, za mu wuce, mun gode.
Na gode ƙwarai da gaske. Barista Shehu. Alhaji Lawan, ka kyauta da ka zo min da mutumin.
Honorable.
Eh? To na gode, a huta lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'a.
Assalamu alaikum.
Eh baba.
A gajiya.
Ikon Allah. Allahu akbar.
Kaman kai ma kana shirin fita ne ko?
Ai da zan fita tunda Allah ya kawo ka, ai ƙarin saurare ka sai ka wai magana da ya kawo ka.
Gaskiya ne.
Sannu. Ya muka je da haƙuri kuma wani abu da ya same mu.
Alhamdulillah, gashi har Allah ya fito mu.
Allahu akbar. Allah sarki. Sarki.
Wata baba, abin da ya kawo ni, tunda Allah ya yi fitowa ta, shine nace to maganan auren Safara'u ina maganan ta kwana?
Magana ta gaskiya baya ta haihu.
To.
Saboda mu da muka ga lokacin da aka kama ku akan wannan sharri da aka yi muku, ba wanda ya ɗauka za ku fito.
Wato kowa sai ya haƙuri da wahalar da yake nan.
To saboda haka abin da ke so da kai. Yar wahalar da kai mana a nan. Da mu kuma ɓata mana lokaci da aka yi. Da duk abubuwan da muka ci yan uwa dab aka sha wahala. Saboda haka yanzu mu yafe wa juna. Eh, mun yafe wa juna shikenan kowa Allah haɗa shi da rabansa.
To baba, kamar yadda na sha faɗa a baya, shi aure bai taɓa hana karatu ba kamar yadda karatu bai taɓa hana aure ba.
Alhaji Baba, aure tsakanin kai da Safara'u babu shi, ba za a yi ba.
Babu shi?
Babu shi.
Babu shi?
Eh.
Baba, kada a ɗauki hukunci cikin hanzari. Kada a yi gaggawar ɗaukan hukunci. A duba, a duba, a duba a ga abin da zai yi. Na barka lafiya.
Sauka lafiya. A'a. Shiru shiru abu shekara shekaru gana ta wahala. Salamu alaikum. Ha? Kina ne?
Amma alaikum salam malam. Ai na ɗauka tun ɗazu ka tafi.
A'a, ina na ga tafiya? Ina waje ina ta ƙoƙarin in gyara mashin ɗina in tashin tafi. Sai ga wani babban al'amari kuma ya faɗo mana yau.
Me ya faru kuma?
Ba sai ga Alhaji Saminu Baba ba?
An sako shi?
Ba sako shi ba, dan bi shi ne can?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kai kuma ya kace masa?
A'a, ai ba tsaya munu ba. Gaskiya na fito na gaya masa. Ya zo yana min magana batun Safara'u. Ya magana auren da Safara'u, ya za a sa lokaci maza maza a bashi mata? Na ce a'a, babu aure tsakanin kai da ita wannan.
Haka yayi daidai.
Ya kawo magana da batun ai karatu zai dace in ba zai yiwu ba. Ha? Batu? Ai daga gaba kan zurfin ruwa. Yanzu saboda shi da wannan yariya me ya ja zamana? Eh? Yana shan ƙarshe ma yana mutu. Kowa ba wanda zai race yana da rai. Ƙarshe ta ya mutu. Tuni an kashe shi. An tana zaune.
Haka ne fa.
Ai ba zai yiwu ba. Na gaya masa gaskiya.
Haka yayi daidai. Yayi daidai. Wallahi malamin taɓa zaton kana da ƙwazo ba sai wannan karan.
Haka ne. Na masa ne magani kace kace da shi. Na gaya masa na ce tafi. Ba aure ce ba aure.
Ba za mu taɓa daina nuna goyon bayanmu ga Malam Adamu ba da kyawawan manufofinsa ba.
Wannan gaskiya ne.
Bayan ma sauke mu da aka yi akan kujerunmu na kwamishinoni, kuma ba za a bar mu ba sai an bi mu ana mana bita da kulli.
To ai mu koma menene, muna bin bayan malam, ba za mu taɓa daina bin bayansa ba.
Gaskiya ne wannan.
Wannan shine alƙawarin da muke so mu ɗauka. Ba gudu
ba ja da baya. Gaskiya ne wannan.
Kaji ai. Okay, you are permitted.
Wanda son zuciya. Kowa ya koma wani abu daban, kowa na kan nashi ko yana ƙara gaba.
Hello. Hello, sir. Your Excellency. Eh, Khalid Bala ne.
Okay.
Yanzu haka muna nan tare da wasu daga cikin kwamishinoni. Muna ta mitin ta yadda za a yi maka tawaye.
Ya kamata kai recording duk abin da suke magana a kai.
Yes, sir. Na yi recording komai. Muna gamawa zan turo maka sa.
Ya yi kyau. I will hear from you later.
Ok, zan koma, zan koma sa. Zan koma.
Malam Hadi, na yi matuƙar farin ciki da ƙoƙarinka na cika alƙawarin da muka yi.
Ai hajiya, ai dole ne. Afuwa za a yi mun hajiya. Kin ga wannan hadda hularsa na haɗu. Sai dai an ɗan samu 'yar matsala kaɗan.
Matsala kuma? Wani irin matsala?
A cikin wannan guda uku, a ciki akwai kayan da ya saka ranar. Sai dai in rarrabe in ce wannan ne ko wannan ne ko wannan ne, ita ce matsalar da aka ɗan samu. Amma dai a cikin ukun nan, a ciki kayan suke.
To in ban da abinka, ta ina kai Malam Hadi baka tantance wannan kayan da ya sa ya faɗi ba? Ni da nake nan ya za in iya tantancewa har ka ce min in ware?
Dama hajiya ai abin da ya sa na ɗebo su gaba ɗaya guda ukun dama, saboda ko za ki ware guda ɗaya a ciki ko za ki gane kayan. Saboda kin san lokacin an ɗan jima, kuma da a ce na san za a buƙata, da tun wannan lokacin zan yi ƙoƙari in ware su a zuciyata yanda da an tambaya kawai sai in kawo su.
Yanzu ka tabbata a cikin wa'annan guda ukun akwai wanda ya sa ya faɗin da shi a ofis?
Ko shakka ba na yi, a cikin wa'annan guda ukun akwai.
To mun cika muku alkawari kamar yadda muka yi cewa za mu fito da ku da lauyoyinmu.
Allah ya nufa gashi Allah ya ba mu nasara.
Wannan haka yake, ranka ya daɗe.
To a gurguje, na zaɓi mu zo nan ne mu haɗu saboda mu ɓatar da sahu. Ka san yadda al'amura suke tafiya.
Gaskiya ne.
Amma me yasa kake nema na lafiya dai ko?
Eh to, wato ranka ya daɗe, wallahi baya ce ta haihu.
To kamar ya kenan?
Lallai tabbas kun cika mana alƙawarin da kuka yi mana na fitar da mu ni da ita Talatu. Duk da yake dai mun rasa ayyukanmu. To shine nake neman wata alharma.
Ina jin ka.
Da cewa a samar min wani aiki, sannan kuma a samu wasu 'yan kuɗi a ƙara min in riƙe a hannuna.
Yan kuɗaɗe?
Eh, ranka ya daɗe.
Wadda ba mun tura maka miliyan 10 ba?
To ranka ya daɗe, miliyan 10 nawa ne? Idan aka yi duba da yanayin tsadar rayuwa na halin da ake ciki, ranka ya daɗe, miliyan 10 ina za su je?
To yanzu ya kake so a yi?
Eh to ranka ya daɗe, in son samu ne, kamar da na gaya maka, ina son a samo min aiki. Sannan kuma a samo min wasu miliyan 10 in riƙe a hannuna domin mu ci gaba da riƙe wannan sirrin.
To, kada ka damu, za mu duba mu ga abin da ya kamata mu yi. Yanzu sauri nake yi. Ina da mitin don jira na ake yi. So za mu yi magana da kai a waya.
To godiya nake, ranka ya daɗe.
Ai, ba damuwa.
Godiya nake, ranka ya daɗe.
Hello?
Your Excellency.
Manzo? Ina sauraron ka.
Chief Security fa yana so ya kawo mana matsala.
For what?
Saboda ya samu mun ƙwace shi da lauyoyinmu.
Me yasa zai mana haka? Ba an bashi 10 miliyan ba?
Kwarai kuwa an bashi, ranka ya daɗe.
Ok, ina ganin yana so ya zame mana problem in the future.
Wannan gaskiya ne, Your Excellency.
This is the high time da za mu mai da shi gefe, za mu kau da shi gefe.
Gaskiya maganar Yakubu Kafi gwamna ɗin nan ta zo ƙarshe.
Wannan gaskiya ne.
To ba gashi nan kowa ya gane ɗan jaridan nan ƙarya yake yi ba?
To amma yanzu menene riba wannan ɗan jaridan?
Dama waɗansu ne suke ziga shi, waɗansu ne a gefe suke ziga shi. To amma yanzu Allah ya sa yanzu kowa ya gane ƙarya ne.
Ok, to yanzu menene abin yi kenan?
Yanzu abin da ya rage kawai kotu ta yanke hukunci akan ajiye shi da aka yi na tsawon lokaci ba tare da wata makama a kan shi ba. To shikenan, na gode. Sanata Abdu Makama ne, kin sai yana Amurka. Ya ga labarin wannan ɗan jaridan da ya sha kunya. Shi ne yake tambaya ta.
Ƙwarai kuwa.
Kai.
To ai ka san duk garin nan yanzu ba wanda bai san yaron nan makaryaci ba ne. Asirinsa ya tonu. Amma fa sai yarka. Ita kaɗai ce har yanzu ba ta yarda da wannan maganar ba.
To kina ina lokacin da ya ta cewa ai da an je ba za a samu Kafi gwamna a cikin prison ba? Amma da aka yi press conference ba, ya zama makaryaci.
Asirinsa ya tonu.
Daddy, Daddy, I thought.
You thought what? Haka yaron ne ya dinga yaɗa ƙarerai yana ɓata mu har sai da ya sa gwamnatin mu ta kife.
Ai ni wannan yaron ba zan daina tsine masa ba. Kullum ne sujada na kai goshi na ƙasa sai na tsine masa. Dan ta halin da muka shiga shi ne.
Mom, that's harsh.
To ina mutum a wajen? Ina mutum?
Jibe ta. Wai har yanzu ba kumburi take yi akan wannan fitsararren mara kunyan makaryacin ɗan jarida.
Ka gane? Kaga da Allah kai sauri, akwai aiki a gaban mu mana.
Ka san wayoyin suna da sarƙaƙiya ne wallahi.
Eh, yi sauri ka gama da Allah ka zo mu tafi. Haba.
Kai, kai. Ko ka sako ko kuma in hauna wullo ka ƙasa.
Kai, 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 a yi haƙuri. Kaga A babandi, babandi, dakata, ba shi ya sako da kanshi.
Ban Allah.
Rabu da shi ya sako da kanshi. Sako da kanka.
Sakowa zan wallahi dan Kaga sako.
Ka sako, sako.
To.
Kai, daga yau in kuka sake zuwa unguwar nan sai mun ƙona motar ku ko mun kakkarya ku. Kana ji na ai.
Ku yi haƙuri dan Allah.
In ban da wulakanci, sai da wajen wata 2 ba mu da wuta, sai da hanyar masu kuɗi ta lalace sannan za ku zo ku gyara musu. Daga yau za mu ga ɗan iskan da zai zo ya gyara musu wutar.
Ai ka san da yake hanyar wutar GRA ce, shi yasa suke ƙoƙarin su gyara. Mu kuma talakawa dan mai karas da dan mai yalo, shikenan mu kun mai da mu ko oho, mu je mu mutu ba abin da ya dame ku.
To ban da abun ku, jira muke muna gama gyara nan wajen, can area kuma kai mu je mu gyara muku.
Allah ka fara can za ku zo ku rena mana hankali. Ƙarya ne. Kai, ku ɗau tsanin ku kore. Wallahi in kuka ƙara dawowa sai mun bunka motar nan wuta wallahi.
Ba za mu dawo ba, ba komai. Kuna ji? Yanzu abin da za a yi, kuna ji ko? Haɗuwa za mu yi mu tafi gidan rediyo, mu je mu sanar da su halin da muke ciki.
Kawai.
Hello, Sahabi.
Hello Salma, ya aka yi ne?
Na kira ka yafi sau 5 amma baka ɗauki wayata ba.
Ya haƙuri, ban gani ba ne sai yanzu.
Yanzu ina son ganin ka, kana ina?
Ranka shi daɗe.
Na'am.
Kaga wannan wayar?
Eh.
To matsalar ba iya nan ta tsaya ba. Kaga shashin unguwan nan gabaki ɗaya? To wayoyin nan gabaki ɗaya ta kan gidajen mutane suka wuce.
To haka ne, gashi nan ma na gani da ido na. To amma tambayar shine, wane irin matsaloli take haifar muku?
Ai matsala babba ma kuwa.
A wato Malam Sahabi.
Na'am.
Kaga wutan nan? In dare in ta ringa mana tartsatsi, kaf unguwan nan ba mai iya bacci.
To kawai a canza mana, a cire mana ita tunda ba samu wutan muke ba. Ba ma buƙatar ta.
To ku dakata. Ina ganin abin da za a yi, ku bani mutum ɗaya wanda zai wakilce ku. Shi zan yi magana da shi kawai.
Ni zan wakilce su.
To.
Bismillah.
Bari in kunna abin magana. Yau bismillah.
Oh my God. 2, 3 here. Kebi, ka san wani abu kuwa?
A sai ka faɗa.
Gaskiya yau ni fa da wuri zan lallaba na gudu.
Kawai ka ce dai kana son ɓulla wurin mutum yas.
To ake ka sani in dai ina son zan je wani wuri ai bana ɓoye maka ko?
To haka ne, gaskiya ne.
Yawwa. Hello, ranke daɗe. A eh, wallahi Sahabi baya nan, ya fita. Eh, ya je ɗauko report ne. Okay, to shikenan, ba damuwa, in dawo zan faɗa mishi. Yawwa, to thank you. Kebi.
Na'am.
Manaja fa ya fara neman Sahabi.
Subhanallah. To, Allah kyauta.
Amin.
Ni zan koma news.
Okay, to shikenan, sai ka dawo.
Sahabi, yanzu kana nufin duk abubuwan da idanuna suka gani ƙarya ne?
No, ba ƙarya ba ne ba Salma, tabbas gaskiya ne. Amma Salma, ina so ki fahimci wasan kwaikwayon nan da aka shirya.
Dalla dakata Sahabi. In har akwai wanda yake shirya wasan kwaikwayo a nan ya wuce kai? Ashe duk labaran da kake faɗa a gidan rediyo ƙarya ne?
Salma, wallahi duk abin da nake faɗa gaskiya nake faɗa. Ya kamata ki fahimci haka.
Ƙarya na nawa kuma Sahabi? Ba gashi ka aikata na gani ba? Sahabi, ka cuce ni. Ka cuci iyayena. Ashe duk abubuwan da kake faɗa a kansu ƙarya ne? Babu abin da zan ce tsakanina da kai illa Allah ya isa.
Salma, kinga dan Allah ki saurare ni, ki saurare me zan ce miki.
Sahabi, me zan saurara?
Ina son ka sani babu abin da zan saurara daga gare ka.
Yau watan mu 2 ba mu da wuta. Mun yi ƙorafi, mun kai kukanmu wajen duk da ya dace, amma shiru. Mun haɗa kuɗi ₦90,000 mun baiwa manaja domin a gyara mana, amma har yanzu shiru kake ji, ba a gyara mana wutanmu ba. Muna rasa ayyukan yi saboda matsalar wannan wuta. Sannan waɗannan falwayoyin da suka biyo ta kan gidajenmu suka tafi cikin GRA, gaskiya suna cutar da mu.
Baban dirgima.
Hello, Kabiru. Idan Allah ka faɗa musu an tayar da generator. So za su iya ɗora wannan dubbing ɗin tunda ka ga yanzu wutan gen ne wannan. Dai ba za a samu break ba. Thank you. It's a closing time.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Sahabi, ka dawo?
Wallahi na dawo, Mansur.
So, ni ina ganin lokacin tashi na yi. Kada na manta, MD ya kira ya ce na son ganin ka a office ɗin shi.
MD kuma?
Yes.
To amma wani abu ne sake faruwa?
Gaskiya ban sani ba. To, malam, sai da safe.
Alright, to ba damuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ranka ya daɗe, barka da rana.
Barka ka dai, Sahabi.
Wato ranka ya daɗe, daman na je ɗauko rahoto ne a wata unguwa dangane da wasu matasa da suka fusata akan cewar wutar lantarki na musu barazana da rayuwarsu.
Ina rikodar da kai rikodin din?
Eh, ga ta aljihuna.
To abinda za a yi, ka ɗauki ita rikodar da ID card ɗinka sai ka ba station manager.
Amma ranka ya daɗe, me aka kuma cewa kuma na yi?
Sahabi, gaskiya ba za mu ci gaba da aiki da kai ba, kuma ba ma buƙatar mai aiki da kai. Mun gaji da rahotannin keta haddi da cin mutuncin mutane da kake watsawa a wannan gidan rediyo. Mun buɗe wannan gidan rediyo ne domin mu ci riba, ba domin rahotanni irin naka ba.
Ranka ya daɗe, ya kamata ka tuna kai ka je har gida ka ɗauko ni aiki akan gaskiyata. Ya kamata ka sani akan wannan nake tuntuni, wallahi ba na faɗa ƙarya a cikin labarai na. Ka san da wannan.
Haka kace ko? Shikenan. Hello security, ina buƙatar ku a ofis ɗina.
Shikenan. Ranka ya daɗe, na gode. Kuma ba sai sun fita da ni ba.